Ok, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdulkarim, amma yadda aka fi sani na sunana AK. Ok, a gurguje yau muna so mu yi magana ne akan Pi Network, that's PI. PI is actually a cryptocurrency. Cryptocurrency ne PI, kuma PI sun fara yanda kamar yanda Bitcoin suka fara ne. Bitcoin as of 2008 ba shi da tsada ko kaɗan. Sabida in za ka a lokacin in ka sa 20,000 a kan Bitcoin zuwa 2015, daga 2009 ko 2010 zuwa 2015, if I'm not mistaken, kana da riban over 9 million naira to 10 million naira. So su ma Bitcoin sun fara daga mining ne. Haka zalika su ma PI sun fara da mining. Now PI, abin da ya sa muke gani PI zai zamanto babban coin nan gaba shine yanayin yadda suka zana algorithm ɗinsu. In aka duba, babu bambanci da yanayin yadda Bitcoin su ma suka zana algorithm ɗinsu da suka fara da farko. Kaga PI sun samu networking mai kyau wanda suna jira ne su ya zamanto sun samu audience mai ƙarfi so that coin ɗinsu zai iya samun more value. Now how do taya coin yake samun value? Yana kasu kala-kala ne. Coin na samun value ta iya mutanen da suke da coin ɗin, na ɗaya kenan. Coin na samun value iya yanayin investors. Investors yana nufin masu hannun jari. Kamar ni yanzu, in dai na sa kamar miliyan 1 in aka fara sai da Pi, ina cikin investors sabida na sa babban kuɗi, and wannan miliyan 1n nan zai sa wannan coin ɗin ya ƙara value. So abin da muke faɗa nan here is that ina son mutane su ɗau opportunity ɗin Pi Network ɗin nan. Pi Network is actually a good coin that has a good algorithm. Me nake nufi da algorithm shine yanayin yadda suka zana yanda abin zai rinka aiki da yanayin yadda coin ɗin zai rinka aiki. Sun zana shi yadda ya kamata with a good security. Za ku ji ana maganan KYC. That KYC is very important both to you, yana da amfani zuwa gare ka da kuma gare Pi Network ɗin gaba ɗaya. So abin da muke nufi nan shine muna son mutane ya zamanto Pi Network ɗin nan kada su raina shi, sabida abin da ka raina nan gaba shi yake zama babba. Ina ɗaukan lokacin nan musamman don Allah ina son kowa wanda yake da waya ƙarama, especially babban waya, ka samu kai ma ka yi joining ɗin wannan crypto grooming na PI Network. PI Network, ku yi recording bidiyon nan ku ajiye. Zai zo ya fi yanda kuke tsamman, to the point da PI Network zai rinka goga jiki da su Bitcoin, su Ethereum, su Tron, depending. Baran ce zai iya kaiwa Bitcoin ba, amma sai ya kusa, sabida if I'm not mistaken, right now they have more than suna da kimanin masu mining, suna da kimanin fiye da miliyan 20 in ba mistake nake yi ba. In suna da fiye da miliyan 20, kada ku manta Afirka kaɗai yanzu muke tunani. Su kuma Pi Network suna ƙoƙarin su kama duka duniyan ne, shi yasa yake ɗaukan lokaci kafin su yi launching. Amma kuma in ka ci gaba da yin wannan mining ɗin nan nasu, trust me, within short period of time in dai suka yi launching, zai zamanto kana cikin investors in the first place. The second place shine zai zamanto kana cikin pioneers ɗinsu da suka fara. Pioneers means kana cikin 'yan farko-farko da kuka fara. Kuma zai zamanto wannan coin ɗin nan da kake da shi na Pi, maybe 2 point something, maybe 1 point something value ɗin, trust me, duk gaba ɗaya za mu yi mamakin shi yadda value ɗin zai tashi kamar yadda muke mamakin Bitcoin yana tashi.
So wannan makon abin da muka ce za mu kawo maku kenan na kan maganan Pi Network. Muna ba da shawara mutane su ci gaba da ƙoƙartawa suna ajiye wannan coin ɗin nan, sabida opportunity ne suka ba wa mutane na mining, suna ajiye coin ɗin. Kada ka ga kamar wai lokaci na wucewa ba a launching, ba a yi launching ba, lokaci na nan zuwa da za a yi launching. Ka ga wa'anda za su yi designing ɗin application, su yi designing ɗin yadda za a rinƙa mining, su yi designing ɗin KYC, ya kamata ku san ba da wasa suka zo ba. Sun zo ne su yi da gaske kuma su samu, mutane su samu, su ma su samu. Kun ga Pi Network zai zama babban legal trade, zai zama babban legal tendency na coin, especially lokacin da za su yi launching ɗin. Na san ƙalilan lokaci ne zai ɗauka da za su shiga blockchain. So shawara ta guda ɗaya, ina son kowane ɗan arewa in zai yi, ko arewa ko kudu ko daga ina, ina son ku yi ƙoƙari iyakan ƙoƙarinku, ku zauna ku duba yadda Pi Network ke aiki kuma ku yi ƙoƙari ku yi aiki da shi. Pi Network yana nan zuwa ya fi yanda kuke tsammanin. Na gode jama'a, sai anjima, sai mun ƙara haɗuwa wani makon.